أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa maza da mata waɗanda suke fama da matsanancin ciwon basir, wanda ya yi tsiro ko wanda ya fitan baya ko wanda yake zub da jini ko wanda yake tsaga dubura ko wanda ya jawo matsaloli na raunin gaba. Insha Allah maza da mata in aka yi amfani da wannan za a samu waraka kuma za a samu biyan buƙata. Kuma wannan hanya hanya ce mujarrabun, kuma hanya ce mai sauƙi wacce ake haɗa ta ba tare da shan wahala ba. Yanda za a yi shine za a samo kofi ɗaya na shayi, amma baƙin shayi, ma'ana shayi wanda aka dafa shi da baƙin ganyen shayi. Kun san akwai green tea, akwai red tea, sannan akwai black tea. To baƙin, ko idan mutum ya je wajen masu harkar ganyen shayi sai ya ce su ba shi baƙin ganyen shayi, black tea kenan. To wannan shi ake samu a dafa yanda za ka dafa shayi, amma kar ka dafa shi da sukari, ka dafa shi zallan shi. Aka dafa shi za a ɗebi kofi ɗaya sai a bari in ya ɗan huce, za a samo man habbatu sauda, amma a tabbata an nemo mai kyau, saboda wani lokacin ana faɗan magani mutum ya ce ya jarraba bai dace ba, amma in ka duba cikin abubuwan da ya amfani da su za ka ga wani ba asalin mai kyau ɗin ba ne. To ka tabbata ka samo mai kyau. Amma in kana da hali ka samo Almu'ujiza Miracle kenan, ko kuma ka samu ta kamfanin Himani, amma in kana da hali ka nemo Almu'ujiza dan gaskiya ta fi. Sai ka samo teaspoon, cokalin shayi ƙarami, ka ɗibi rabinsa na wannan man habbatu sauda, sai ka zuba a cikin wannan shayi da ka dafa, ka juya, sannan a sha. Da safe ake sha kafin a ci komai, sannan da daddare in an ci abinci ma a sake sha. A yi wannan tsawon sati 2, bi'iznillahi ta'ala za a yi mamaki. Basir ɗin ko yana fitowa ko yana jini ko yana kumburi ko yana tsaga dubura ko yana hana mutum zama ko duburan mutum tana zafi ko da ya hana ka tafiya, in Allah ya da yi ƙoƙari a jarabta wannan. Wannan basir ɗin in yana fitowa ya ɗau lokaci bai koma ba, akan samo man kwakwa, man habbatu sauda da man zaitun a haɗe su waje ɗaya, a riƙa dangwala da auduga ana matsi da shi da daddare in za a kwanta. Shi ma na ɗau tsawon sati 2 ana yi, in Allah ya yarda za a samu waraka, za a samu biyan buƙata. Allah ya samu dace, Allah mana muwafaka. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aji sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko buƙatar mu kawo bayani akan wani magani, zai iya rubuta mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan za ku iya kasancewa da shirye-shiryen waɗanda muka rubuta akan website namu mai suna www.maijalalainitv.com. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.